Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasul a yage.
To, ni dai sunana Askiya Muhammad Kabara, kuma tarihi na ba wani mai tsawo ba ne, sakamakon ba wasu shekaru nake da su masu yawa ba, kuma ba wani mataki na taka a rayuwa ba. Alhamdulillah, an haife ni a shekara ta 1975, ma'ana wacce ake cewa Masihiyya kenan. Kuma na taso a gidanmu a gaban mahaifina Sheikh Nasir Kabara. Na ɗan yi karatuttuka na sha'anin addini a gabansa, kuma na tafi makarantu na zamani kamar firamare, na je Ma'ahad Sheikh Nasir Kabara, na je Jar Ƙasa Primary School, sannan na je Turasul Islam College, daga can na tafi HIS Shahuci, wacce aka fi sani da Aliya. Daga nan kuma na tafi Jami'ar Bayero, na je na yi diploma a Library Science, na yi advanced diploma a Public Admin, na yi post degree ɗina combined Library Science da kuma Political Science. Sannan na sake komawa na je na yi masters ɗina a Information and Management Science da a Jami'ar Bayero. Na je na yi postgraduate diploma a Community Development a FCE Kano. Yanzu kuma na je University ta Babcock, inda na yi PhD ɗina a ɓangaren Information Science. So wannan kenan dangane da abin da ya shafi harkar karatu. Ɓangaren aiki kuma, ina aiki da Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Wudil, wacce aka fi saninta da Kano University of Science and Technology. Sannan kuma gudunmawa wacce take ta ƙashin kaina, na ɗan yi wasu abubuwa waɗanda suke a layin gudunmawa da za a iya kallonta a ce an ɗan yi wani abun da bai taka kara ya karya ba a sha'anin hidima ta al'umma, tun daga Darut Talib Foundation da muka faro, da ake buge-bugen littattafai da wallafa ƙasidu da karatuttuka ana yaɗawa don wayar da kan al'umma da ciyar da tafarkin Islama gaba. Daga nan muka shiga ɓangaren jarida, inda na kasance a matsayin edita kuma mai buga jaridar Muryar Haɗin Kai. Daga nan kuma muka samar da cibiyar bincike ta Sheikh Nasir Kabara, wato Sheikh Nasir Kabara Center for West African Research and Development, wanda a yanzu kuma gashi mun samar da wata ƙungiya ta rajin cigaban al'umma wacce ake kiranta The New Charter Coalition of Progressive Consortiums, wato gamayyar ƙungiyoyi masu rajin cigaban al'umma ta ƙasa, wanda alhamdulillahi daidai gwargwado mun ba da gudunmawarmu wajen ganin mun kyautata rayuwar ɗan adam a fanni daban-daban, tun daga samar da ruwan sha, sha'anin tallafi na ilimi, harkar lafiya da sauransu. To, wannan suna daga cikin dai irin 'yan gwagwarmaya da faɗi tashi da aka yi a rayuwa, wanda zuwa yanzu cikin yardar Allah muna kan wannan tsari, muna ci gaba da gudanar da shi. Kuma a yanzu na tsunduma cikin harkoki na siyasa kamar shekara ɗaya da ta wuce kenan, shi ma ina ba da gudunmawata a fanni na siyasa. So don haka daidai gwargwado mun taɓo ɓangare daban-daban na sha'anin ciyar da al'umma gaba da ba su Gudunmawa wanda muke yi a ƙashin kanmu da kuma wanda muke haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi na cikin gida Najeriya da kuma wanda suke ƙasashen waje, wanda suke da irin manufofi da aikace-aikace daidai da irin waɗanda wannan ƙungiya ta mai albarka ta NCPC take. Wannan shine a taƙaice. Ita cibiyar bincike ta Sheikh Nasir Kabara cibiya ce ma ta West Africa, tunda za ka ga sunanta shine Center for West African Research and Development. Irin baiwa da Allah ya yi wa yankin nan namu na Afirka ta Yamma kusan shekara 800 da ta gabata, ko ma in ce 1000, wannan yanki namu Allah ya albarkace shi da malamai waɗanda suka ba da gudunmawa wajen ci gaban ilimi da addinin Musulunci, wanda za su yi kafaɗa-kafaɗa da irin malaman da ake jin sun yi shuhura a ƙasashen Larabawa. Shekara 1000 da ta wuce a yammacin Afirka, Musulunci ya kafu, ya zauna da gindinsa, yana da tsari cikakke na yadda ake gudanar da harkoki na mulki da harkoki na kasuwanci da harkoki na ilimi da zamantakewa ta addinin Musulunci. Tun ma a sannan ba a yi mafarkin zuwan Turawa ba. Wannan bincikawa, wannan ƙungiya ta duƙufa wajen binciko irin waɗannan abubuwa na ci gaba waɗanda addinin Musulunci da malaman addinin Musulunci suka kawo mana ƙasashen baƙar fata, suka samar da tsari tabbatacce ake tafiya a kansa, wanda Musuluncin ya tsallako har ya kawo mu ga wannan zamanin da muke ciki, har zuwa lokacin da Turawa suka zo suka yi abin da suka yi, suka tafi, kuma suka bar mu a cikin tsarin da muke a kai, duk da sun jirkita shi, ba su bar shi ya ci gaba da tafiya 100% irin yadda aka wato gaje shi iyaye da kakanni ba. So wannan ƙungiya, cibiya tana ƙoƙari wajen lalubowa da binciko rubuce-rubuce na malamai namu na ƙasashen Hausa da sauran ƙasashe na Afirka ta Yamma wanda suka yi ɗaruruwan shekaru, da yadda ake fassara su, ake buga su, ake yaɗa su, ake nazari a kansu don ganin cewa an inganta rayuwar al'umma. Kamar da kuka sani cewa wato shi tarihi a kullum maimaita kansa yake, kuma ita rayuwa tana jone ne da tarihin da ya gabata. Shi zai haska maka abin da kake ciki a yanzu, kuma ya kuma nusar da kai abin da za ka tarar a gaba. So duk al'ummar da ba ta duba, ba ta koma, ba ta wato waiwaye adon tafiya, ba za ta iya gane irin yadda za ta gina kanta da ci gaban da zai ɗore ba, muddin ba ta la'akari da irin tarihinta da ya gabata. Duk ƙasashen da suka ci gaba za ka ga sun kiyaye tarihinsu, sun kuma kula da shi, sun kiyaye shi. Sakamakon mu da kullum tarihin namu ne yake ɓalɓalcewa, yake watsewa, muna ɗebo al'adu da wasu ɗabi'u da wasu tunane-tunane na wasu mutane daban, muna aje namu kyawawa, muna ɗebo na wasu waɗanda mun ma riga su samun wayewar, mun riga su samun ci gaban a rayuwa ta duniya, amma yanzu irin rayuwarsu muke sha'awa, su suke mana tunani, ɗabi'unsu muke ɗiba, muke kwaikwayo, muke aje na iyayenmu da kakanninmu. To wannan cibiya ta yi nazari akan cewa lallai akwai buƙatar sai mun koma mun tattaro irin tarihin magabatanmu da irin gudunmawar da suka bayar da aikace-aikacen da suka yi, mun raya shi, mun farfaɗo da shi ta yadda za mu samu wato ingantuwar rayuwarmu da al'ummarmu sakamakon kwaikwayo da kuma bibiyar irin wannan gudunmawa da magabatanmu suka yi. So ita wannan cibiya, wannan shine kusan abin da ta mai da hankali a kai. Mun yi ƙoƙari Mun samar da wato abin da ake cewa reclamation. Mun yi bincike, mun je mun tattaro rubuce-rubuce da littattafai na malamai na ƙasashenmu na Hausa da Afirka ta Yamma, waɗanda a cikin littattafan nan akwai littafin da za ka samu an rubuta shi shekara 700, 800. Malamanmu ne nan kuma da rubutun hannu, wanda daga ciki hatta sarakunan na Kano mun sami littattafai da dama waɗanda sarakunan Kano ne suka rubuta su. Akwai mun samu littafin da Sarkin Kano Suleimanu ya rubuta shi da kansa. Mun samu littafin Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Mun samu littafin Galadima Yusuf, kakan wannan gwamnan na yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Malami ne ƙasaitacce, ya yi rubuce-rubuce da irinsu irinsu. Ɓangaren malamai kuwa dama in ka ɗauko ga su Shehu Abdullahi suka, ga sunan su Shehu Ɗan Murna, Shehu Malam Kabara, su Shehu Suleiman Bagarmi da ɗaruruwan malamai waɗanda sun yi rubuce-rubuce. Mun samu littattafai waɗanda suke muhimmai wanda duniya bata san da su ba, kuma yanzu muna ta nazari a kansu na yadda za mu samu a fassara su, a buga su, a yaɗa su, duniya ta amfana da irin aikin da suka yi suka tafi suka bari. So wannan yana ɗaya daga cikin irin ayyukan da wannan cibiya take gudanarwa don kiyaye tarihi da kuma raya tarihi da al'adunmu na gargajiya waɗanda aka san mu da su tun tale-tale na gargajiyar addinin Musulunci. To kaga dai aiki irin wannan famfar meme aiki ne wanda yake yana da buƙatar financial support. A gaskiya babban abin da ya fi bamu wato ƙalubale shine abin da yake na financial support. Yau da za mu sami wasu hukumomi ko gwamnatoci ko wasu ƙungiyoyi da za mu yi haɗin gwiwa da su, su riƙa financing ɗin irin ayyukan da muke yi na binciken nan, to da an binciko abubuwa da dama, da an fito da abubuwa na ban mamaki, da an yaɗa al'amura na ci gaba. Saboda harkar bincike harka ce wacce take tana cin kuɗi sosai, kuma bayan ka yi binciken, nazartar abubuwan da ka tattaro da fassara su da ɗab'anta su da yaɗa su shi ma zaman kansa yake. Ga kuma ɗabi'ar da muke da ita a ƙasashe waɗanda suke na baƙar fata na ɓoye ilimi. Da yawa mutane suna ta taskace irin wannan gudunmuwa da malamai magabata suka bayar, ana ɓoye su har littattafan su zo su lalace, ba a ma san a ina suke ba. Inda kuma suke idan kuka je sai ya zama ana da ɗabi'a ta rowa ma ba za a iya ba ku damar ku shiga ma ku ga menene abin da yake. Wanda abin takaici ba iya littattafan da aka taskace a gidajen malamai ba, hatta waɗanda suke ƙarƙashin kulawar hukumomi na gwamnati muna gamuwa da irin waɗannan matsalolin, wanda ba haka ya kamata ba. Mu abokan a gyara ne, kamar da ake cewa gyatta kayanka ba zai zama sauke mu raba. Yanzu akwai wata makaranta da muka je muka sami irin waɗannan littattafan rubutun hannu na malamanmu sama da littafi 500, wasu duk sun lalace ba za su iya karantuwa ba. A ba mu damar da za mu iya shiga ma mu ba da gudunmawanmu, littattafan nan mu gyara su, mu samar musu abin da ake cewa hard cover, mu tsara su, mu yi musu wato duk abin da ya dace na yadda za a tsare su. Ba mu samu haɗin kai daga wannan makarantar 100% ba. To ana ji ana gani littattafan haka suke ta lalacewa, babu ma wanda suke iya zuwa ma su je su sami damar ganin su.
Ballantana a amfana da su. Irin waɗannan suna nan da dama, mafi yawancinsu kuma suna nan a gidaddajin malamai waɗanda an taskace su, wasu ruwa ya lalata su, wasu gara ta cinye, wasu ma an yi gobara sun ƙone. Duk an yi hasarar irin wannan gudunmuwar da magabata suka ba shekara ɗaruruwa da suka gabata. So waɗannan suna daga cikin irin ƙalubalen da muka riƙa fuskanta dangane da irin wato faɗi tashin da muke yi na ganin mun tattara irin waɗannan ayyuka da magabata suka yi. Na farko, muna da ƙarancin finance ɗin da za mu faɗaɗa bincikenmu da kuma yadda za mu iya samar da ko mu samo irin waɗannan littattafan mu zo mu adana su waje guda. Sannan na biyu kuma muna samun tirjiya ga waɗanda suka mallaka wajen su ba mu daman ma da za mu iya shiga mu duba mu ga irin gudunmawar da za mu bayar, ko da iya inda suke ne mu taimaka musu yadda za a killace su samu kulawar da ta kamata. Wannan suna ɗaya daga cikin irin ƙalubalen da muka fuskanta. To dama mun ɗan jima muna gabatar da gudunmawa ga al'umma a ƙarƙashin ita cibiyar bincike ta Sheikh Nasir Kabara. Daga baya da tafiya ta tafiya sai muka ga ya kamata mu ware ɓangaren research center ya ci gashin kansa, abu ne da ya shafi ilimi da bincike. Ɓangaren shi kuma ba da gudunmawa wajen kyautata rayuwar al'umma shi ma zaman kansa yake. Shi ya sa muka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta gamayyar ƙungiyoyi masu rajin ci gaban al'umma, sakamakon ayyuka da muke gabatarwa na samar da ruwan sha da tallafi na sha'anin ɗawainiya ta rayuwar al'umma da lafiyarsu da sauransu. Sai muke gamayya da ƙungiyoyi masu ra'ayi irin namu muke aiwatar da irin waɗannan ayyuka. Da waɗanda muke fafutuka muke fita waje mu je mu samo project ɗin da za mu zo mu aiwatar a Najeriya, da kuma ƙungiyoyin da muke haɗin kai da su wajen aiwatar da ayyukan a Najeriya. Sannan kuma da fannin da shi ma yanzu muka shigo na yadda za mu ba da gudunmawa wajen samar da ingantaccen shugabanci abin misali don ci gaban rayuwa ta al'umma. So ita wannan ƙungiyar an kafa ta ne don gwagwarmaya wajen ganin an ciyar da rayuwar al'umma gaba, an sama al'umma mafita, an ba su wato duk irin tallafin da ya kamata a bayar don a inganta rayuwarsu. So don haka ita wannan ƙungiya an ƙirƙire ta ne don wannan manufa. Gaskiya dai daga sanda muka fara wannan ɗan faɗi tashi da muke yi a jihar Kano dai, ka ga mun samar da borehole tsakanin ta tuƙa-tuƙa da mai amfani da wutar lantarki da mai amfani da hasken rana wanda ba za ta gaza guda 300 ba. A tsangayu da makarantun islamiyya da firamare da sakandire da jami'o'i da masallatai, unguwanni, cikin gari, ƙauyuka, har ma'aikatu ma. Duk mun je mun samar da irin wannan ayyukan. Duk gun da muke ganin yana da buƙatar a samo da al'umma ruwan shan da za su yi amfani da shi don inganta rayuwarsu da ibada, to mun samar da rijiyar da ba za ta gaza guda 300 ba a jihar Kano. Sannan ɓangaren ilimi shi ma ka ga daidai gwargwado muna ba da gudunmawa. Muna da makaranta wacce take ba da ilimi ingantacce kyauta ga 'ya'yan musulmi masu raunin ƙarfi, wanda mu muke ɗaukan cinsu da shansu da makwancinsu da littattafansu da malamansu da komai nasu, da kuma wanda muke ma samun 'yan damammakin da muke iya fitar da su waje mu kai su sami ingantaccen karatu, da tsarin da muke raba littattafai ga makarantun islamiyoyi kamar alƙur'anai, shi ma don inganta rayuwa ta al'umma a fannin ilimi kenan. Sannan kuma fannin lafiya, muna da tsarin da muke ba da gudunmawa wajen wato inganta lafiyar ƙananan yara, musamman marayu da masu raunin ƙarfi.
Kamar project ɗin da muke na shekara-shekara na yi wa yara kaciya. Muna musu kaciya, mu biya kuɗin operation ɗin, mu sai musu magani, mu yanka musu shanu, mu ba su kuɗin transport, mu ɗinka musu kayan sawa. Wanda a bana alhamdulillahi mun ɗau nauyin yara 500 daga 44 local government ɗin na jihar Kano, da kuma ɓangare daban-daban wanda ya shafi masu ƙaramin ƙarfi da marayu da 'ya'yan masu buƙata ta musamman da sauransu. In ka zo kuma ɓangaren abin da ya shafi inganta rayuwa ta al'umma ta fannin ɗan abin hasafi na kaiwa baka, muna da tsare-tsare da muke ba da tallafi da gudunmawa na abinci, wani lokacin ɗanye, wani lokacin kuma dafaffe. Dafaffen abinci kamar lokacin Maulidi mukan dafa abinci mu raba a asibitoci, gidajen marayu da gidajen gajiyayyu. Da azumi ma mukan raba abinci ga mabuƙata kamar shinkafa, taliya, mai, sukari, fulawa. Sannan kamar da babbar sallah mukan yanka ɗaruruwan shanu wanda muke rabar da su ga mabuƙata domin a shigar da farin ciki a zukatansu. Kamar mukan raba tufa ga maguzawa da suka shigo addinin Musulunci, mu je mu raba musu tufa, su ma mu gina musu borehole don su inganta rayuwarsu. Wannan suna daga cikin irin gudunmawoyin da muke na inganta rayuwar al'umma. Kasancewar mu ba gwamnati ba ne kuma ba wasu hamshaƙan masu kuɗi ba ne, amma daidai gwargwado mukan ɗan yi faɗi tashin da za mu yi haɗin gwiwa da ƙungiyoyin da suke da wato suke ayyuka daidai da irin ayyukan da muke aiwatar da wannan ayyuka. So alhamdulillah, daidai gwargwado dai mun ɗan ba da ‘yar tamu gudunmawar da bata taka kara ta karya ba, wanda zuwa yanzu ba mu daina ba, muna ci gaba da ba da wannan gudunmawa daidai gwargwado. So wannan yana daga cikin irin ayyukan da wannan ƙungiyar take yi don inganta rayuwar al'umma. To ai yanzu siyasa da ake ma maganar siyasa, yanzu waye ba ɗan siyasa ba? Wannan ita ce tambayar da nake gabatar da ita. Yanzu waye ba ɗan siyasa ba? Duk wani malami da ka sani ɗan siyasa ne. Duk wani basarake da ka sani ɗan siyasa ne. Duk wani ɗan kasuwa da ka sani ɗan siyasa ne. Duk wani ma'aikacin gwamnati da ka sani ɗan siyasa ne. Babu wani ɓangare na rayuwa da za ka shiga wanda babu siyasa a cikinta. To siyasar ta danganta dai da irin kallon da kake mata da kuma irin yadda ka shige ta da manufar da ka shige ta don ka yi ta. To ni na farko, a matsayina na ɗan Najeriya wanda ina da cikakken 'yanci na yi tunani, na yi addini, na yi mu'amala, na kuma yi siyasa irin abin da na fahimta daidai gwargwado. Wato abin da ya sa na shiga cikin siyasa abu ɗaya ne, shine wannan gwagwarmayar dai da muke yi ta inganta rayuwar al'umma. Na ga cewa akwai gudunmawar da zan iya baiwa al'umma ƙari akan wacce muke yi a ƙungiyance don mu inganta rayuwar al'umma, musamman ta fannin gwagwarmaya wajen mu ga mun samar da shugabanci ingantacce. Duk al'ummar da ta rasa shugabanci ingantacce ta rasa ci gaba. Muddin za a zira ido a bar wasu tsirarin mutane su riƙa kawo mutanen da ba su dace ba su riƙa shugabanta al'umma, to ba za a taɓa ganin daidai ba. So don haka muna ganin cewa muna da dama, muna da ruwa da tsaki da za mu shiga mu ba da gudunmawarmu wajen ganin an kawo tsarin da zai taimaki al'umma ya kuma kawo musu ci gaba a rayuwarsu. To wannan shi ya ba mu ƙarfin gwiwa muka ga cewa ya kamata mu shiga siyasa gadan-gadan Domin mu ba da gudunmuwarmu wajen ganin an inganta rayuwar al'umma ta hanyar samar da shugabanci na gari. Wannan shine makasudin shiga ta siyasa, kuma tun da muka shiga siyasa muke wannan faɗi tashi, muke wannan gwagwarmaya, muke ba da gudunmuwarmu wajen ganin cewa rayuwar al'umma ta inganta, ƙari akan irin abin da muke yi a ƙungiyanci. Wannan shine a taƙaice. Gaskiya ni ba ni da wani wanda nake kwaikwayo da shi irin Maulana Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Duk wannan faɗi tashi da kaga ina yi, na samo ba'alin training ne daga wajensa. Saboda duk wanda ya san Malam Kabara ya san gaba ɗaya ya tafi da rayuwarsa ne wajen hidimta wa al'umma da addini. Ba shi da wani lokaci nasa na ƙashin kansa, ba shi da wani abu wanda yake mallakin kansa. Duk abin da ka gani nasa na al'umma ne, duk wani lokaci nasa da ka gani na hidimar al'umma ne da addini. Akan haka muka taso, akan haka ya raine mu, akan kuma haka ya tafi ya bar mu. So duk wani wanda zai bi koyarwa da tsarin tarbiyya irin ta Sheikh Nasir Kabara, za ka same shi ba shi da lokacin kansa, za ka same shi ba shi da wani abu na ƙashin kansa. Al'umma da addini shine a gabansa. So duk wani abu da ka ga muna yi na wannan faɗi tashi, kwaikwayo ne da kuma bin gwadabe daidai gwargwado na irin wato hanyar da magabata suka ɗora mu a kai. So alhamdulillahi, an ce magaji magaji, amma dai muna kamantawa kamar da Larabawa suke cewa fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku kamanta ko da ba za ku yin abin da magabatanku suka yi ba, domin kamanceceniya da magabata ko ayyukan magabata rabauta ce, kamar da Bahaushe yake cewa tsirin masha ce. To alhamdulillah, mun gode Allah da ya aje mu bisa wannan gwadabe na hidima ga al'umma sakamakon irin tarbiyya da magabatanmu suka yi mana, suka ɗora mu bisa wannan tsari, kuma muke bi sau da ƙafa daidai gwargwado ta yadda muke ba da gudunmawanmu a zamanance. Duk da cewa dai ɗan adam ba zai taɓa zama 100% ba, ta yiwu a wani wajen ka yi daidai, wani wajen ka yi kuskure. So muna fatan duk inda aka ga mun yi wani abu wanda yake na kuskure, za a yi mana uzuri. Amma dai mu fatanmu shine mu ga cewa mun ba da gudunmawa don ci gaban al'umma komai ƙanƙantarta. A duk ɓangaren da kuka ga mun saka ƙafanmu a ciki, mun shiga ne da kyakkyawan niyya. Alhamdulillah, ai ita rayuwa da kake ganin ta ba wani abu ne cin wato morewa rayuwa ba, illa ka amfani da rayuwarka ya zama addini ya amfane ta, al'umma sun amfane ta. Rayuwa ba ta da wata ma'ana idan jama'a ba su amfane ta ba, in kuma addini bai amfane ta ba. Duk wanda zai ɗauka rayuwarsa ya zo ne don ya amfani kansa da kansa, to wannan ya zo a banza kuma zai tafi a banza. Amma ka zo ka kawo wani ci gaba komai ƙanƙantarsa wanda al'ummarka za ta amfana da shi, kuma ka sunkuya ka bar duniyar a ci gaba da amfana da shi, to wannan shi ne cin riba ta rayuwa. Rayuwar gaba ɗaya nawa take, kwana nawa ce, za a yi ta ta ƙare. Abin da ka yi na hidima ga al'umma da addininka shi za ka je ka tarar a ƙabarinka, shi kuma za ka je ka tarar a ranar gobe alƙiyama, ba abin da ka mora naka ko iyalinka. So da haka alhamdulillahi, ni ina ganin cewa irin wannan tagomashi da muka samu da gamdakatar daga Ubangiji Subhanahu wata'ala ba yin kanmu ba ne, daga Allah ne. Ubangiji ya zaɓa mana hidima ga al'umma, kuma ni wannan shine farin ciki na, shine abin da na fi jin daɗin rayuwata kullum in ganni cikin hidima ga al'umma.
Ba na fatan yau a ce ga wata rana guda rana ta hudo ta faɗi ban yi faɗi tashin da zan yi wa al'umma hidima ko addini na. Wannan damar da Allah ya bamu, muna fatan ya dawwamar mana da ita, mu ci gaba da wannan faɗi tashi har iya tsawon numfashin da ya ɗaukan mana zami mu sunkuya mu tafi wani mu bar duniyan nan da abin da za a misali da shi, mu bar abin da ko bayan babu mu za a riƙa amfana, ana mana addu'a, muna samun lada a cikin kaburburanmu. Wannan ni shine babbar riba ta a rayuwa. Rayuwa ba zai taɓa yiwuwa a yi rayuwa babu ƙalubale ba, amma ka sani a cikin ƙalubale kuma ake samun nasara. Rayuwa idan babu ƙalubale ma babu nasara a cikinta, babu kuma ci gaba. Duk mutumin da kullum za ka gan shi shi kullum kawai cikin jin daɗi yake da nasara, yana kwance yana munshari, to ba za ka ga ya yi azama yadda zai yi gwagwarmayar da zai ƙara gaba ba a rayuwa. So ni na ɗauki ƙalubale a rayuwa a matsayin kamar wani ƙaimi ne wanda zai daɗa sa ni in ɗau ɗamara wajen ci gaba da gwagwarmaya don a ga cewa an cimma irin kyawawan manufofi da aikace-aikacen da aka sako a gaba. So duk sanda na tsinci kaina a cikin wani ƙalubale, ina ƙoƙari in juyar da wannan ƙalubalen ya zame min nasara, ya zame min wata hanya ce da zan yi amfani da ita don samar da wani ci gaban a cikin wannan ƙalubalen. Don haka ni a wajena babu wani ƙalubale a rayuwa. Duk ƙalubalen da ka gan shi a rayuwa za ka yi amfani da shi kuma ya zame maka alheri, ya kuma kawo maka wani ci gaban sakamakon wannan ƙalubalen da ka tsinci kanka a ciki. To alhamdulillah, ni ma na gode ƙwarai, Allah ya taimaka. Madalla.